Ko 'yan gajaliya ɗin nan in suna yin wannan, kamata ya yi musu faɗa, ballantana manyan mutane irin waɗannan. Allah ya rufa muku asiri, Allah ya yi muku daraja, kuna da mutane, kowanne Allah ya bashi darajar da mutanensa. In wani ya fi wani, wani Allah ne isa ne, amma dai ɗaukaka da daraja da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Allah ya baka ita. Kuma nema kake yanzu ka zama shugaban ƙasar nan, wanda muna fata Allah ya maka wannan, dan in ka zama shugaban ƙasa Kano State ta ɗaukaka. Wato a wannan makon mun wayi gari da wani abu mara daɗi daga shugabanninmu guda biyu. Wannan abin shine cece kuce da aka samu tsakanin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan abin wato suna sa'insa a tsakaninsu. Muna son mu jawo hankalinsu su duka biyun a matsayinmu na 'yan jiha, a matsayinmu na dattijan jiha, don su gano wato hatsarin wato cece-kuce da suke yi, da gore-gore da suke a tsakaninsu, da faɗan mata da suke yi, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. A siyasa haka ne, za a iya faɗin magana, za a iya wannan zai iya faɗin magana, wannan ya faɗi magana. Amma wannan abin ya wuce min sharrin, ya kai ma halaka, ya ma wuce ma halakan da Hausawa suke faɗa, saboda ya taɓa mutuncin wato iyali. Suna taɓa mutuncin 'ya'yansu, suna banzatar da 'ya'yansu, suna nuna wato mutane 'ya'yansu yadda suke. Bai kamata wato wannan abun ya shiga tsakaninsu ba. Saboda haka shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ya yi gwamna a Kano har sau biyu, ya yi minista a ƙasar nan, ya yi waye a Darfur, ya zo ya yi sanata, kuma ya yi mataimaki, ya yi ɗan takarar shugaban ƙasa. Wannan babbar daraja ce. Sannan kacokan ya zo ya kama hannun ɗaya daga cikin mabiyansa, ya riƙe hannunsa, ya yi gwamna. Wannan daraja ce da Allah yi masa. Kada ya manta wannan daga nan har ya koma makwanta. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah shi ma ya ɗaukaka darajarsa, ya ba shi ilimi, dakta ne shi, daktan karatu. Sannan ya yi mataimakin gwamna har shekara 8, ya zo ya yi gwamna shekara 8, yanzu kuma ya tafi Allah ya ba shi shugaban jam'iyya wacce take ita ce take da gwamnati. Sannan ya riƙe hannun wani ko wata ta yi minista. Wannan daraja ce wanda Allah a cikin mu ɗin nan mu miliyan 20 ko 18 da Kano State take da shi, ba wanda Allah ya yi wa abin da yi musu ɗin nan. To ya kamata su fahimci kuma abin da zai faru a tsakani. Bai kamata a ji wannan yana faɗin wannan in sun ɓata, bai kamata yanzu a ji cikinsu ba. Ciki ba a yi shi don tuwo ba, an yi shi don ɓoye magana. Kuma dauɗar gora a ciki ake shanye ta. Ni na zauna da dukkansu guda biyu. Mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi min advisor, mun yi gwamnati da shi shekara 4, na san shi kurkusa da kurkusa. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi min kwamashina, mun zauna da shi shekara 4, na san shi kurkusa da kurkusa. To Allah ya yi muku daraja, dan Allah dan Annabi muna sanar da ku, ku dawo hankalinku, ku dawo nutsuwarku, ku daina ambatan 'ya'yanku, ku daina ce sa'in sa a tsakaninku. Ko 'yan gajaliya ɗin nan in suna yin wannan, kamata ya yi musu faɗa, ballantana manyan mutane irin waɗannan. Allah ya rufa muku asiri, Allah ya yi muku daraja, kuna da mutane, kowanne Allah ya bashi darajar da mutanensa. In wani ya fi wani, wani Allah ne isa ne, amma dai ɗaukaka da daraja da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya baka ita. Kuma nema kake yanzu ka zama shugaban ƙasar nan, wanda muna fata Allah ya maka wannan, dan in ka zama shugaban ƙasa Kano State ta ɗaukaka. Don haka dan Allah dan Annabi muna roƙonku ku duka biyun daga yanzu kowa da kowa kuma ku yi magoya bayan ku magana, dan mun ga sun shigo suna ɗorawa su ma akan abin da aka ɗora ba daidai ba ne. Mabiya kowa ya shiru, dukkanin kuɗin nan muna ƙaunar ku, muna ƙaunar ka Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ƙaunar ka Ganduje, a matsayin ku na waɗanda suke fitattu a jihar nan, Allah ya yi muku sutura. Don haka muna fata dan Allah dan Annabi daga wannan magana da muke yi, wato ku tsaya. Abin da ya sa bai kamata mu shiru ba da malaman garin nan Da dattijan garin nan, da 'yan kasuwar garin nan, da sarakunan garin nan, da na jihar nan duka, a shiru a zuba muku ido kamar ba ku da kowa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Dan haka yake Allah ya tsine wa waɗanda suka kafirce daga cikin bani Isra'ila a harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa, saboda abin da sun tsallake iyaka, abubuwan da suke aikatawa kuma sun tsallake iyaka. Sai ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kaga abin da ya je aka tsine, ba sa hani idan an aikata wani abu mara kyau. Don haka wannan abun ba shi da kyau, shi sa muka shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mana: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wanda ya ga abin ki a cikin ku to ya gyara wannan abin da hannunsa, idan ba shi da iko ya gyara da bakinsa, idan ba shi da iko ya ki wannan abin a ransa. Wannan shine ƙarshen imani. Don haka muna kiran ku dan Allah dan Annabi, daga maganar nan da muke yi, zaki bari da Musa bari, dukkaninku kowa ishiru, kuma mabiya da masoya kowa ishiru akan maganar. A daina ambatan 'ya'ya, kuna tozarta 'ya'yanku, 'ya'yanmu ne, kuna tozarta zuriyarku, zuriyarmu ne, kuna tozarta kanku, ku shugabanninmu ne. Ko mutum ya ƙi, ko yana son ku ko baya son ku, Allah ya ɗaukaka ku, ya darajta ku. Don haka da waɗannan 'yan kalmomi nake kira cewa wannan magana ta tsaya daga haka. Allah ya yi mana jagora.